Wannan abun kuma matsalar shi akwai rauni na gwamnati, ba kawai ta ƙasan nan ba, gwamnatin duniya banda ta Japan, China. Ni Japan ya shige mun baki, banda ta China. Ta nuna yaudaran da jama'a ke yi wa gwamnati, duka yaudaran mutane suke yi gwamnati. An yi ta musu gargaɗi. America, President Obama sai da ya gaya musu, ya ce mu yi tattali don irin annoba in ta zo muna da kaya, muna da tattali. Shekara 5 ba su yi tattalin ba. A ƙasan nan Bill Gates ya zo ya shiga fadan shugaban ƙasa, ga shugaban ƙasa, ga na'ibi, ga ministoci, ya zo da projector ya nuna musu, ya ce ba kwa kashewa al'umma kuɗi, maganinsu, abincinsu, lafiyarsu, ba a kashe musu kuɗi, budget ɗinku ɗan kaɗan ne, bai taimaki mutane ba. Ya gaya musu wajen shekara 2 ko 3 da suka wuce kai tsaye. Sai kuma wani munafiki ya zo ya ce wannan Bill Gates yana so ya kashe mutane, shi ke so. Wannan magana akwai wanda zai iya gaya wa President Buhari a wannan lokaci? Babu shi, ba mai iya gaya mishi cewa budget ɗinka bai kula da jama'a ba. Mutumin ne zai faɗa talaka, sai yanzu ga wani can munafikin mutum bai san komai ba, ba abin da zai sa sai bawan Allah nan ya zo ta zagin shi, munafiki ne, antichrist, menene menene, ya kashe kuɗin shi nashi. Kuma wani abu da ya zo ƙasar nan sai tattara muna masu kuɗi, ku zo. Domin Bill Gates ya kira mai kuɗi a Najeriya nan zai zo kaman boyi-boyi, don ya san kuɗin shi bai kai na Bill Gates ba. Haka ya tattara su ya ce kai ku ba da kuɗi a taimaka ma mutane. To me na zagin shi kuma? Sannan ka zage shi ɗaya, mu zage shi misali, to mun zage shi, to kai da ka ce mu zage shi, me ka muna? Me kai muna? Ku da kuke zagin allurar rigakafi, to mun ba rigakafi, me za ku muna? Allah shirya da mu. Kuma ga hunger lockdown, ita ma yunwa, rashi, domin tun da ake cewa azurta mutane ba azurta su ba, a gina makaranta, a gina asibiti ba a gina ba, saboda ka ba komai kwayan ba abin da muka kashe kuɗin mu sai gidaje, sai railway, sai hanyoyi, ga sunan duk mun basu, kasuwanni mun faffasa wuri muna gyaggyara su, mun kashe kuɗin mu a wurin. To gashi nan yanzu ba su da wani amfani. Tuntuni ake cewa ku kashe akan mutane, ku yi musu asibiti, ku gyara abincinsu. Ina hukuma mu ta sani babban musiba ce, ba za a yi siyasa da ita ba. A fitar da kuɗi a ciyar da mutane, a fitar da kuɗi a ciyar da mutane, ko bashi za a yi, ana bashin abinci, abincin da za a shigo da shi na bashi ba zai kai kuɗin highway da ake tsakanin Kaduna da Kano ba, ba zai kai ba. Domin cin abinci yana da muhimmanci. Kuma mutanenmu tun kafin corona ta zo, ni abin da na lura, ba su da isasshen wato kayan gina jiki. Wani zai tambayin ta yaya na gane. Kullum na fito masallaci ina gaisa da mutane, salamu alaikum, salamu alaikum. Duk wanda ya miƙo mu hannu, hannun shi fari, ba jini, ba jini. To wannan in corona ta zo za ta rafke shi. Mutane na cikin yunwa tun kafin corona. Amma ce da wani ba kawo abincin nan akwai, a ce su kawo ma biya su daga baya, muna da abubuwan da za mu iya biyan su, mu tsayar da komai a fita daga cikin wannan fitina. Allah ya ba mu ikon haka.